نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar al'imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na tara ne ko? Wannan shine darasinmu na tara insha Allahu ta'ala. A wannan darasi na tara, idan ba manta ba, muna a cikin babi na babu mina shirki lubsul halqati wal khayt wa nahwihima li raf'i al bala'i aw daf'ihi. Mun karanta nasoshi da malai kawo a wannan babin, mun shiga masail. Za mu tashi al-mas'alatu ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu. Malai ce ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu, annaha la tanfa'u fil ajila. Wannan guru ko munduwa ko laya wadda za ka saka, ko wani zare ko wani wuri wanda mutum za ka sawa, la tanfa'u fil ajila, ba za ta amfani ka ba a nan duniya, bal tadurru, za ta ma cutar da kai ne. Ya ce liƙaulihi, saboda abin da ya zo a wannan hadisin da annabi ya ce la taziduka illa wahnan, wannan munduwar da ka sa ba abin da zai ƙara ma illa wahnan, sai dai rauni, wanda mun yi bayanin me ake nuhi da wannan rauni. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, al'inkaru, yin inkari ga mutum bitaghlizi. Al'inkar, yin inkari bitaghlizi, da kausasawa, ala man fa'ala mithla dhalik, a bisa kan wanda ya aikata kwatankwacin irin wannan. Wato wannan a cikin malam ya yi wani istinbatu ne, ya ciro wata fa'ida cewa a hadisin da annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma wannan mutuma, fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abadan. Kaga wannan maganar akwai kausasawa ciki, akwai kausasawa a ciki. To shi ne sai malai ce wannan ya nuna cewa wanda ya aikata irin waɗannan ababe na shirka, to za mu fahimta ƙarƙashin wannan cewa ana kausasa mai. An fahimci wannan? To ga wannan zai bayar da cewa annabi alaihi salatu wassalam, in ka karanta da'awar shi, in ka karanta hadisan shi, In ka karanta sirar shi da tarihi dai, za ga cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana aiki da kausasawa a inda ya dace a kausasa, yana lausasawa a inda ya dace a lausasa, yakan yi albishiri da kwaɗaitarwa a inda ya dace a yi albishiri da kwaɗaitarwa, yakan yi tsawatarwa ko tsoratarwa a inda ya dace ya yi tsawatarwa ko tsoratarwa ɗin. Shi za ka ji Allah ya siffanta shi da cewa bashiran wa nadhiran, mai albishiri ne kuma mai gargaɗi ne. Sannan idan ka kalli Alkur'ani mai girma, salon da yake mutane magana, uslubi wanda ƙur'ani, wato salo wanda ƙur'ani yake aiki da shi a wajen yi makangararru wanda sun ga gaskiya sun kiya, yadda yake musu wa'azi ya sha bamban da yadda yake isar da saƙo ga muminai. To in dai kana so kai da'awa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to baya zamantowa da'awarka kullum kausasawa ce zalla, kuma da'awarka ba ta zamantowa kullum lausasawa ne zalla. Akwai inda dole a kausasa, dole a yi aiki da kalmomi wanda suke masu razanarwa. Akwai inda kuma za a yi aiki da me? Da salo na lausasawa da sauƙaƙawa, don saboda wannan ya dace a wannan wurin. Ku dubi misalin Fir'auna. Da harko da za a je fara gitta mishi da'awa, mi Allah ya ce? Ce ma Annabi Musa ya yi da Annabi Harun alaihi salatu wassalam, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya ce ku gaya mai magana mai laushi dan ya zamanto zai wa'aztu ko kuma ya zamanto zai karɓi tunatarwa din. Wannan a wani lokaci aka ce mai Fir'auna aiki da wannan salon? Lokacin da aka zo isar da saƙo a karon farko. Amma bayan an isar da saƙon, an yi bayanin hujjoji, an nuna mai ayoyi, an nuna mai mu'jizoji, sai kangare, to sai salon da'awar ya sake. Annabi Musa sai gashi yana cewa Fir'aun, wa inni la'azunnuka ya Fir'aun mathbura. Kaga salon ya sake. Dan haka ‘yan uslubin da ke cewa kullum wa'azin ka ya zama kamar kana shan ruwan sanyi, wannan kuskure ne. Akwai inda dole a kausasa. Annabi ya yi kowa tausayi da jinƙai. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Amma wani lokaci za ga sahabi yayi kuskure, sai Annabi ya hau mimbari ya kausasa magana, saboda a irin wannan matakin da wannan matsayin kausasawa ya dace. Wani lokaci ma Annabi alaihi salatu wassalam yakan ɗauki mataki game da matsala idan ta taso, har ka ji an ce huskar shi yanayinta ya canza. An fahimci wannan? Sannan da yawa daga cikin masu kururuwar uslubi a yau, ba wai manuwarsu in ka auna shi ne aiki da uslubin da shari'a ta zo da shi. Duk wanda ya karanta usulul da'awa ya san cewa a babin da'awa akwai uslubi na da'awa. Malamai suna tattauna salo na da'awa. Salon Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa a babin da'awa. To amma sai ka samu shi waɗansu daga cikin masu wannan kururuwar uslubin, manuwarsu shine a daina taɓa 'yan bid'a, a daina taɓa mushrikai. Wannan shi ne manuwar uslubin. Amma babu wanda zai yi inkarin uslubi na wanda yake manhaji ne nabawi, inda ya dace a lausasa a lausasa, inda ya dace a kausasa a kausasa. Daman mecece hikma? Ud'u ila sabil rabbika bil hikma. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai yake cewa hikma shine kai abin da ya dace a inda ya dace a lokacin da ya dace. Ai kaga akwai inda Annabi alaihi salatu wassalam in ya zo a babin da'awa me yake yi? Kyauta yake bayarwa. Wanda za ga Annabi kyauta ya bashi sai ya shiga musulunci. Amma ai kaga su Abu Jahal su sai da aka zare musu takobi. Wannan uslubin da ya yi a yaƙin Badar Da uslubin da ya a yaƙin Uhudu da uslubin da aka yi a sauran yaƙuna ba ɗaya yake ba da uslubin da aka yi ma wanda ya shigo masallaci ya yi tsari. Uslubin ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Da haka kowace matsala idan ta taso, za ka ga Annabi alaihi salatu wasalam yana aiki da uslubin da ya dace. Sannan in ka karanta ayoyi da ke bayani kan shirka a Makka, za ka ji uslubin da ƙwari da kaushi, haka za ka ji. Kuma wani lokacin ma a shahi ɗaya sai a zuba aya 20, wata ayar ma sai ga bata wuce kalma biyu ba, da kuma uslubi mai ƙwari. Amma yadda ake bayanin tauhidi a Madina ba ɗaya ba ne yadda ake bayani kan me, ba ɗaya ba ne yadda ake bayani akan tauhidi a Madina da tauhidi a Makka, ba ɗaya ba ne. Idan na zo ina ma Ahlus sunna raddi wanda ya kuskure, salon da zan mai aiki da shi ya sha bamban da salon da zan yi ma ɗan bid'a. Ahlus sunnan ma mai kuskure, idan na san cewa mutum ne mai karɓan gaskiya, salon da zan mai aiki da shi ya sha bamban da wanda na san Ahlus sunna ne amma ya jarrabtu da kangarewa kuma. Ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Sannan akwai lokacin da mutum zai iya yin wani uslubi a yi mai inkari, wannan shi ma akwai shi. Idan kuka ɗauka wanda ya shigo masallacin nan da ya yi tsari, sahabbai sun yi mai tsawa aiko suka zabura, Annabi ya musu inkari ko bai ba? Saboda uslubin da suka yi a nan ba wurin shi ba ne. An fahimci wannan? Da haka matsala ta uslubi, akwai lokacin da mutum zai iya kuskuren uslubi, wannan abu ne tabbatacce. In kai kuskure sai aka ce wane wannan salon kuskure ne, to sai ka aje. Amma kada waɗansu zo su fake da uslubi suna so su karya da'awar sunna. Ka ce muna saboda tsananin uslubi ne kana mu'amala da 'yan ɗariƙa, kana kai musu ziyara, kuna maja da su, wannan duk cikin uslubi ne. Wannan baya cikin uslubi fi shai, ba abin da zai tsina nama da'awar sunna. An fahimci wannan? Wannan kenan. Shi yasa ku ga a nan Malam Muhammad bin Abdullah ya ce al-inkaru bit taghliz, yin inkari da kausasawa ala man fa'ala misla zalika, akan wanda ya aikata kwatankwacin irin abin da wancan din ya aikata. As-sadisa, mas'ala ta shidda, at-tasrihu, bayani qarara, bi anna man ta'allaqa shay'an, cewa duk wanda ya rataye wani abu, wukila ilaihi, to za a wakilta ka zuwa gare shi. Duk wanda ya rataye wani abu, to Allah zai barka da shi. Ka ɗaura wani wata munduwa, ko ka sanya wani zobe, ko wani guru, ko wani korho, ko abin da ya kama da haka, to Allah zai wakilta ka, wato zai jingina ka ga abin da ka ainihin rataya ɗin nan. To kaga wannan ma'anar shi shine me? Ba za ka samu taimakon Allah ba. To duk wanda aka ce Allah ya cire hannun shi a lamarinka, ya barka da kanka ko ya barka da abin da ka rataya, to kaga wannan an shiga matsala kenan. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, at-tasrihu, an yi bayani ƙarara, ya zo a hadisi a ƙarara, bi anna man ta'allaqa tamimatan, cewa duk wanda ya ɗaura laya, faqad ashraka, to yayi shirka. Faqad ashraka, yayi shirka. Saboda hadisin da ya gabata da Annabi ya ce man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, wanda duk ya ɗaura laya yayi shirka. As-samina, mas'ala ta takwas, anna ta'liq al-khayt min al-humma min zalika. Mala ya ce anna ta'liq al-khayt, cewa mutum ya ɗaura ko ya rataya al-khayt, zare, ko ka ɗaura wani abin da ya kama da zare kamar tsumma, min al-humma, saboda zazzaɓi, min zalika, yana shiga a babin shirkan nan da aka yi hani. Kamar yanzu ka zo ka ɗaura wani ɗan zare ka ce wannan zaren yana maganin bakin duniya ko kambin baka ko bakin mutane, ko ka ce wannan zaren yana tsare mutane daga mayu ko sihiri, wannan sai zaman to babi ne na shirka. التاسعة, مسألة ترى, تلاوة حذيفة الآية, karanta wannan da Hudhaifa ya yi ma wannan aya, to dalilun, wannan hujja ce da ke nuna ala anna sahabata, cewa su sahabbai, yastadilluna bil ayat, suna kawo hujja da ayoyi, allati fi shirkil akbari, wadda ta zo take wanda suka zo suna bayanin shirka babba, su kawo hujja da su alal asghari akan shirka karama. Wato yana daga cikin salon sahabbai, za su iya ɗauko ma ayar da take bayani kan shirka babba, sai su kafa ma hujja da ita a babin shirka karama. Sahabbai sukan yi haka. Yanzu misali, maganar da Allah yake cewa fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya ma Allah kishiyoyi. Wannan ayar tana magana ne asali game da shirka babba, amma Abdullahi da Abbas sai kawo hujja da ita wajen nuna cewa ka ce in Allah ya ga dama, wane ya ga dama, ko ina rantsuwa da rayuwar wane. Abdullahi da Abbas sai ya sha wannan aya don ya nuna cewa waɗannan ababe shirka ne, tare da cewa waɗannan ababe shirka ne karama. Ita kuma waccan ayar tana magana kan me? Kan shirka ne babba. Me ya sirrin da ke cikin wannan magana da malam yayi? Malam yana so ya ce maka ayan nan ta farko da ya kama a wannan babi, qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi. Wani zai iya zabura ya ce ai tana magana ne kan mushrikai, tana magana ne kan shirka babba. Shi kuma ya zo yana magana game da abin da asulin shi shirka ce karama. To sai kamar yana so ya ce ma in ma ka ce mun yi haka ba matsala ba ne, don sahabbai suna kawo hujja da ayar da ta zo take bayanin babbar shirka, su kawo hujja da ita akan karamar shirka. An fahimci maksudin? Malai ce kama zakar Ibn Abbas fi ayatul Baqara, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ambata a cikin ayar da ke suratul Baqara. Daga cikin ayoyin akwai waccan aya fala taj'alu lillahi andada, wadda za ta zo gare mu a gaba. Amma anan Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah yake cewa ayar da Abdullahi ibn Abbas malai yake nuhi da ita shine waccan ayar ta wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Malai yace al-ashira, mas'ala ta 10, anna ta'liq al-wada'i 'an al-ayn min zalika, mutun ya daura wuri ko kuma cibiyar kura anil aini sanadiyar neman tsari daga kambin baka. Malai ce min zalika, shi ma wannan ya shiga a wannan babi din na shirka, wannan din ya shiga shi ma a babin nan na shirka. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11, addu'a'u, an yi addu'a ala man ta'allaka tamimatan, akan mutumin da ya rataya tamimatan, wata laya. Wace addu'a kai mai? Cewa annallaha la yutimmu lahu, kada Allah ya cika mishi buƙatar shi. Wa man ta'allaka wada'atan, duk wanda ya kulla ko kuma ya rataya cibiyar kura, wato wuri, fala wada'a Allahu lahu, kada Allah ya bar shi cikin natsuwa. Ai la taraka Allahu lahu, wato kada Allah ya bar mishi abin da yake so ya isa gare shi na manuwar shi, kada ya samu natsuwa da sukuni da kwanciyar hankali kenan. Me yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya kausasa a babin shirka karama? Shine abin da malai karantar da mu kamar yadda muka karanta a baya, cewa a wajen magabata sahabbai shirka karama ta hi muni sama da manya-manyan zunuban da ba kahirci ba ne ba kuma shirka babba ba ce. Shirka karama kamar mutum ya rantse da wani wanda ba Allah ba, kamar mutum ya ce ya rantse da Annabi alaihi salatu wassalam, ko ya rantse da mala'iku, ko ya rantse da nonon uwar da ta aihe shi, ko ya rantse da rawanin sarkinsu, ko mutum ya ce in Allah ya ga dama, wane ya ga dama. Kaga wannan duniya cikin shirka karama. To shirka karama ta yi muni sama da manya-manyan zunubai. Jinsin shirka karama ya yi muni sama da jinsin zina, jinsin caca, jinsin shan giya da abin da ya kama da wannan. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud da ya fahimci wannan sai yake cewa in rantse da Allah bisa ƙarya. Me sunan rantsuwa da Allah bisa ƙarya? Al-yaminul ghamus, rantsuwar da ke nitsar da mutum a cikin wutar jahannama.
Shine ka rantse da Allah bisa ƙarya. To ya ce shi a wajen shi yayi irin wannan rantsuwar a bisa ƙarya tahi mai sauƙi sama da ya rantse da wani Allah bisa gaskiya. Kamar yadda zaka ji mutum ya ce aradu, ko ya ce tarnatsa, ko ya ce dango. To wannan ya yi muni a wajen magabata sama da ka rantse da Allah bisa ƙarya, don saboda jinsin shirka ƙarama ya yi muni sama da zina, caca, liwaɗi, shan giya, duk ya yi su muni a jinsinsu. Saboda me? Saboda shi shirka ƙarama a cikinta akwai nau'in i'tiqadi, ƙudurce wani amfani ga wani wanda ba Allah ba. Lokacin da mutum ya ɗaura laya, ko ya ɗaura guru, ko ya ɗaura wuri, ko ya ɗaura dagumi ko korho, aƙidar shi da ran shi ya ratayu ga wannan abin da ya rataya. Sai ya zamanto me? A ciki akwai nau'in i'tiqadi game da wani Allah. Amma wanda ya sha giya ko ya yi caca ko kuma ya yi zina, sha'awa ce kawai da son rai. A ciki babu wani nau'in aƙidar rataye kai ga wani Allah. To shi yasa shirka karama ta hisu muni. Dan shirka karama ko ita Allah baya gafarta ta. Idan mutum ya mutu da shirka karama ba zancen gafara. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. To bayan wannan sai malai ya ce babu ma jaa fi ruqa wat tama'imi. Babin da ya zo yake bayani game da ruqya. Idan aka ce ruqya shine ayi karatu a toha, ka karanta ma mutum abin karantawa ka toha mishi ko ka busa. Wannan shi ake kira mai arruqya, ba ruqiya ba kamar yadda wadansu suke cewa. An fahimci wannan? Wattama'im, da kuma bayani game da hukunce-hukuncen layu. Ku duba wannan babi, malam bai ce mina shirki ba, bai ce shirka ne ba kai tsaye, sabanin babin da ya wuce. A babin da ya wuce ya ce duk wanda zai ɗaura wani zobe ko munduwa ko ya ɗaura wani zare ko abin da ya kama da wannan domin samun kariya ko don ɗauke matsala da bala'i, ya ce wannan yana cikin shirka. Amma kaga kalmar ruqya ko kalmar arruqa babbar tasha ce. Karatu a toha iri-iri ne. Akwai ruqyar da shari'a ta yadda da ita, akwai wadda shari'a ba ta yadda da ita ba, akwai wadda shirka ce. To kaga in abu idan ya kumshi ababe da yawa, ba za ka iya ba shi hukunci guda kai tsaye ba. Haka babi na layu, akwai layar da za ta zama shirka, akwai layar da za ta zama bid'a, kamar yadda za mu zo mu ji a cikin babi ne. To yayin da ya zamanto babin layu ya kumshi nau'uka daban-daban wanda hukuncinsu ya sha bamban, kaga ba za ka iya ba da hukunci guda ba kai tsaye gaba ɗaya. Shi yasa sai ya ce to babu ma ja'a fi ruqa wat tama'im, ga babin da zai fayyace ma bayani game da nau'ukan ruqya da kuma nau'ukan ɗaura layu. Sai ya ce fi sahihi, ya zo a hadisi ingantacce, an Abi Bashirin, daga baban Bashiru al-Ansari, ɗan garin Madina, annahu, cewa shi Abu Bashir, kana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi, ya kasance tare da Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wani balaguro na Annabi alaihi salatu wassalam. Fa arsala rasulan, sai Annabi ya aika wani manzo, wato ya aika wani dan aike. Dan aiken da Annabi ya aika alaihi salatu wassalam, aikin da ya bashi wanda ya dora mai shine Allah ya baqayanna fi raqabati ba'irin, ya zagaya, kada ya bar a wuyan wani raƙumi, kada ya bar qiladatun min watarin, duk wata laya ko wata sarƙa ko abin ɗaurawa ga wuya wanda aka yi shi min watarin, daga alwataru. Idan aka ce alwataru shine wannan zaren da ake ɗaurawa ga kibiya, zaren da ake ɗaurawa ga kwari, Wanda a ciki zaka sa ɗan kibiyan ka ja. To mutanen jahiliya sukan nemi kibiya wadda ta tsufa, ko wadda an jima ana yaƙi da ita, ko kibiyar wani zarumin da ya suna wanda ana ganin yana cin nasara a yaƙunan shi. Sai su ce to a ɗobo igiyar kibiyar shi, sai a yi ta kamar wata sarƙa ko a saƙa ta, sai a sa ta ga wuyar raƙumi ko dabba, sai a ce wannan zai tsare ta, ba za ya samu kambin baka ba ko bakin duniya ba zai kama shi ba. To sai annabi ya ce ma wannan sahabin da ya aika, ya ce ka zagaya duk inda kaga wani ya ɗaura irin wannan abu to ka cire shi. Au qiladatun, koko duk inda kaga an sama raƙumi ko wata dabba wata qilada. Idan aka ce qilada sun shine sarƙa wuya. To illa quti'at, face sai an cire ta. To nan kaga sarƙar da ake nuhi wanda ake ɗorawa saboda me? Saboda zancen cewa ana samun tsari da kariya da tunkuɗe kambin baka ko bakin duniya ko sihiri ko abin da ya kama da haka. Wannan hadisi da malai ce fi sahihi, yana hadisi ingantacce. Wannan hadisi din Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi. Malam Muhammad bin Abdullah yana daga cikin manhajin shi, in ya kawo hadisi yakan ce fi sahih, ya zo a hadisi ingantacce. Ka'ida kamar yadda muka saba bayani, idan malamai suka ce fi sahih to suna da yin sahih Bukhari galibi, da sun ce fi sahih kai tsaye Bukhari suke ne. Amma shi Muhammad bin Abdullah wannan ba haka istilahin shi yake ba. Shi istilahin shi kawai yana nuhin fi sahihi ya zo a hadisin da ya inganta. Wannan hadisin kana iya samun shi a Bukhari, kana iya samun shi a Muslim, ko ka same shi a duka guda biyu, ko ka same shi a wani wurin da ba nan ba. Almuhimmu dai hadisin ya inganta, shine yake nuhi. To kun ga wannan hadisin ya nuna mana cewa duk abin da mutum zai ratayawa daga cikin ababen da ake ratayawa, sawa'un zobe ne mutum ya sa, ko munduwa, ko awarwaro, ko dagumi, ko guru, ko abin da ya kama da wannan, da sunan cewa za su tsare ka daga bakin mutane ko kambin baka ko idon mutane, ko za su baka kariya daga sihiri, to wannan babi ne na shirka. Annabi ya hana shi alaihi salatu wassalam. Wannan babi ne wanda annabi ya hana shi alaihi salatu wassalam. Wa ibn Mas'ud radiyallahu an, an karbo daga sahabin annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Abdullahi ibn Mas'ud al-Hudhali radiyallahu an, annahu qala, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce na ji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna ruqa wattama'ima wattiwalata shirkun. Lalle arruqa surkulle na jahiliya ko kuma gatanar mutanen jahiliya da suke karantawa su towa, ko duk wata gatana ko wata addu'a ko wani surkullen da za a karantawa wanda yake ɗauke da sunayen aljannu ko ababe na shirka, to wanda yana cikin shirka. Wata ma'ima, nau'uka na layu da ake yi a rataya, su ma suna cikin shirka. Sai annabi kuma ya ce wattiwalata, da maganin soyayya, shirkun, shi ma shirka ne. To kun ga wannan hadisi sahihi wanda al-Imam Ahmad da al-Imam Abu Dawud sun rawaito shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa maganin soyayya shirka ne. Saboda a ka'idar musulunci aure ana gina shi ne kan abin da mutum yake so, matuƙar dai shari'a ta yarda da shi. Shi yasa Allah da yake bayanin aure sai ce fankihu ma taba lakum, ku auri abin da ya muku daɗi daga cikin mata, wanda ya birge ku da kuke so, wanda shari'a ta yarda ku aura. Ku auri biyu ko uku ko huɗu. To gini kan wannan baya halatta a tilasta namiji ko mace a aura mishi wanda bai so, bai halatta, haramun ne a musulunci. Wata mata ma ta taba zuwa wajen annabi alaihi salatu wasalam, ta ce mahaifinta ya mata auren dole, annabi ya bata zaɓi. Hadisin na cikin Sunan Abi Dawud, hadisi ne sahihi, ce in ta ga dama ta kashe auren, in ta ga dama ta bar shi.
To haka idan mace ta ga namijin da take so, haramun ne, kafirci ne, shirka ne ta ce za ta yi mai sihiri don ya aure ta. Kasan shubuhar mutane sai ta ce ai ba fasikanci ne nike so yayi da ni ba, aure ne. To musulunci bai da wannan ba. Haka idan namiji ya ga mace yana son ta, in ba ta son shi kawai ya haƙura, in dai ba ɗan wahala yake ba. To in ka ce ai da manuwar aure ce, bari ka je ka yi mata sihiri, to wannan kafirci ne, ka hita daga musulunci, saboda sihiri kahirci ne. Wani lokaci za ga idan an auro mace an kata a gida, sai a ce bari a yi mata turki, bari a ɗaure ta a gidanta, a zo wajen malamai, haka suke cewa a yi mata addu'a. Ƙarya kuke, kawai sihiri ne za ku yi mata. Shi kuma sihiri kahirci ne. Mutanenmu na wasa da lamarin sihiri. Za ga yaro yana sata, ko mace ce tana biyan maza, sai uwayenta su ce bari a je wajen malamai su ɗaure hannunta, bari a je wajen malamai su ɗaure al'aurata ta daina zina. To yanzu a musulunci ita ta ɗara ku, saboda ita ƙololuwar abin da take zina ne, fasikanci ne. Ƙololuwar abin da take na hannu hannu na ɗauka ko na satar da yake, ƙololuwar shi shine fasikanci. Amma ku idan kun je kun yi wannan abun, sunan shi kahirci, sunan shi sihiri da ridda da hita musulunci. Ka ku mutane na abuka ma wannan. Da haka babin aure abin da ake lura da shi shine soyayya. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, tazawwajul waduda alwalud. Matar da kana son tana son ka. Duk auren da aka gina kan rishin so, to ba zai ci nasara ba. Kuma ko ka yi ma mace sihiri ka aure ta, to ba mamaki sihirin zai warware, kuma in ya warware zaka gane baka da wayo. Bala'i biyu za su haɗan ma, ka dai rasa imaninka na farko, na biyu kuma ƙiyayyar da za ta bayyanar maka Allah kaɗai ya san iyakacinta. Sannan ku fahimci wani abu, lamarin soyayya abu ne wanda Allah yana ɗora shi ne inda ya ga dama. Za ka yi ganin mace ka fitunu kana son ta kamar ka mutu, ita kuma duk duniya ba wanda ta tsana kamar ka. Sai kai ta wahala, kai ta kamun kafa da uwaye da yannu da abokai a banza. Mace in ta ce ba ta so, ba ta so. An fahimci wannan? Mace in ta ce ba ta so, to kawai ka shawa mata lahiya, tunda dai ba ita ce yar autar mata ba, kuma ba hurul ini ce ta sauko daga aljanna ba. Hausawa na cewa gari da yawa maye bai cin kanshi. Ban ga abin da zai saka wa kanka wahala ba in mace ba ta son ka. To haka su ma matan, wani lokaci wata za ta ga wani ta mallake mai, shi ma sai ya ji duk duniya ba wanda yake tsana kamar ta, bai son ganin ta, bai son jin maganar ta. Ita kuma ta ce in ba shi ba sai rijiya. To kaga akwai wahala kenan, akwai wahala. Haka kuma soyayya babu ruwanta da launi, ba ruwanta da yare, ba ruwanta da ƙasa, ba ruwanta da matsayi. Za ka iya ganin ɗan dako ya ga wata mace babbar mai kuɗi sai ya ji ya mutu da sonta, tare da cewa akwai tazara mai nisa tsakaninsu. Za ka iya ganin wata jahila ta ce ba wanda take so sai Allah mahafizin Qur'ani, Fatiha ma tana kokowa da ita. Kaga akwai tazara mai waɗi tsakaninsu. Ko kaga talaka ya jarabtu da son mai kuɗi, ko ka ganta ita kuma da kuɗin da miye da miye duk tana da, ta ce tana son wani talaka, shi ko ya ce bai son ta. Waɗannan duk abubuwa ne wanda suna faruwa a rayuwa. To kenan da haka a bar mutum ya auri abin da yake so, ba zancen tilastarwa, ba zancen aima mutum sihiri ko tsibbo. Shi yasa annabi ya ce innar ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Da haka maganin soyayya za mu iya kasa shi gida biyu. Akwai maganin soyayya wanda yake halattacce, shine misali mace ta yi ma mijinta duk abin da zai jawo hankalin shi na dubaru da kisisi na da shige da hita na mata na ɗabi'a, yi mai biyayya, kyautata mishi magana, yi mai ado, yi mai ƙawa, tsafta, girmama shi, kambama shi. Wannan yakan sa mutum kaso mutum. An fahimci wannan? Kaga wannan abu ne wanda yake halattacce. Koko abinda mata suke yi a yanzu, wanda za su ce magungunan ni'ima, haka za ka yi suna ce magungunan ni'ima, yan boko su yi abireje su ce KM, kayan mata.
Shan kayan mata wannan ya kasu gida biyu. In dai abu ne zaki wanda asalin shi halattacce ne, kamar a ce ki haɗa madara da zuma da kaza ki sha, ko a ce ki sha kankana ki haɗa ta da kaza, daga cikin nau'ukan abincin da ya halatta, wannan baya da matsala, baya da matsala. Amma duk abin da zaki sha wanda zai cutar da lahiyarki, wannan haramun ne, baya halatta. Da haka muke shama mutane kunne, duk da mu ba likitoci ba ne, wani lokaci ka san mai da'awa har aikin likita sai yayi. Ku daina sha ma kanku magungunan da ake tallata wannan bisa titi. Kaga mutum kawai yana tafi bisa titi, mai son maganin maza, wanda yake so ya yi jima'i so 10 da dare ko so 40 ko 50 ya zo. Wannan kai jaki ne da za ka nemi mace so 50 cikin dare guda, kai jaki ne, ba ka da buƙatar wannan. Ko da waɗannan kinunuwa da kuke gani ana talla, ku raba kanku da su. Namiji in kaga an wayi gari sai kayi rakiya, to akwai matsala. Kawai ka je likita a rubuta ma magani. In ma kana da buƙatar wannan maganin, ka je likitoci su auna ka, a baka maganin da ya dace da yanayinka. Amma idan ba haka ba, za a wayi gari za ka cutar da kan gabansa. An fahimci wannan? To haka idan kayan matan da suke sha ya shahi babin abin da ya shahi tsibbace-tsibbace da sihirce-sihirce, a ce wai mace ta samu ruwan tantabaru, kun san an ce tantabara uwar soyayya, sai a ce wai ta samu ruwan tantabaru wanda suka sha suka raga, ta hada da kaza da kaza, sai ta yi miya ta ba mishi. Kaga wannan an shiga babin tsibbo, an shiga babin kahirci, tunda wani lokaci za ka ga sunayen aljannu ake bayarwa ana kira da sauransu. Wannan duk bai halatta ba, wannan duk bai halatta ba. To amma idan ya shahi babin aje a yi sihiri da shi, kam daman sihiri kahirci ne, babi zai zo a gaba game da wannan. Malai cewa Abdullahi ibn Ukaim, an karbo daga Abdullahi dan Ukaim marfu'an, shi ma yana mai rawaito hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa man ta'allaka shay'an, duk wanda ya rataya wani abu, wukila ilaihi, to za a dogarar da kai gare shi. Wannan kuma ka'ida ce. Duk wanda ya rataye wani abu yana ganin wannan abun zai bashi lahiya, ko zai ɗauke mai bala'i, ko zai hidda shi daga matsala, ko zai bashi arziki, to sai ga Allah ya barka da dubaran nan taka. To duk wanda Allah ya barka da dubarar ka, ko ka shiga uku. Shi yasa yana daga cikin addu'o'in Annabi alaihi salatu wassalam yakan ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayn. In Allah ya barka da dubarar kanka, to ka shiga uku. To ballantana ka ɗaura wani abu ka ce wannan abun ne zai baka kariya, ka gaba ɗaya sai Allah ya watsi da kai kenan. Shi yasa man ta'allaka shay'an wukila ilayhi. Rawahu Ahmad ya rawaito shi, wa Tirmidhi, haka Imam Tirmidhi ya rawaito wannan. Malai ce at-tama'im, zai yi hoshin baki ne game da hadisin. Yace idan aka ce at-tama'im, ya ce shay'un, wani abu ne wanda yu'allaqu 'ala al-awlad, ana rataya shi ne ga yara galibi kenan. So da yawa yara ake rataya mashi. Yattaquna bihi al-ayn, suna tsare kansu da wannan abun daga kambin baka. A ce a ɗaura ma yaro abu kaza zai zamanto mai maganin bakin duniya, ko maganin mayu, ko maganin 'yan sihiri, ko maganin masu hasada, ko abin da ya kama da wannan. Sai mala ce lakin idza kana al-mu'allaqu min al-Qur'an farakhasa fihi ba'd as-salaf wa ba'dhum lam yurakhis fihi wa yaj'aluhu min al-manhiy anhu, minhum Ibn Mas'ud. Mala ce lakin idza kana al-mu'allaqu min al-Qur'an, sai dai idan ya zamanto abin da mutum zai ratayawa min alƙur'ani, ƙur'ani ne zalla, ba daɗi ba ƙari, ƙur'ani zalla, kamar ya ɗauko Suratul Fatiha yadda ta zo a ƙur'ani ya rubuta ta, ya ɗauko Ayatul Kursi ko Falaki ko Nasi ko Ikhlas ya rubuta ta yadda take, sai ce to farakhasa fihi ba'du salafi, waɗansu daga cikin magabata an rawaito da gare su cewa sun yi sassauci game da wannan. Wa ba'dhum, waɗansu daga cikin magabata kuma lam yurakhis fihi, ba su yi sassauci game da wannan ba.
Wa yaj'aluhu, suna sanya wannan abin da aka rubuta na Ƙur'ani zalla, minal manhiyya anhu, yana daga cikin abin da aka haramta, an hana ka ka ɗaura ko ka rataya. Minhum, daga cikin magabatan da suka haramta wannan akwai Ibnu Mas'udin, Abdullahi dan Mas'ud. Babi na laya, babi na laya, za mu iya kasabta layu gida biyu. Akwai layar da sunayen aljannu ne aka rubuta, koko an rubuta talasin, waɗannan ababe na surkulle, na tsubbace-tsubbace, wanda za ka ga an yi waɗansu zane da waɗansu khawatim a rubuta a baka ka ɗaura, ko a kira sunayen aljannu, ko a juya ƙur'ani a karanta shi a baibai, ko a rubuta shi a baibai, wanda masu harkar zindiƙanci da sihiri da kahirci suke yin wannan ababen. Irin waɗannan layu shirka ne, babu shakka. An fahimci wannan da kyau? Ko mutum ya ɗauki wani kan tsuntsu ko wata ƙwamba ko kuma wuri ya ɗaura, ya ce zai kare shi daga bala'i, ko in yana cikin bala'i za a warkar da shi, a ɗauke mai bala'i, wannan shirka ne bila shak, ba shakku kan wannan. Wanda malamai suka tattauna shine idan ƙur'ani ne zalla mutum ya rubuta sai ya rataya, me hukuncin wannan? To shine sai malam ya ce magabata sun yi saɓani game da wannan. To abin da nake so ka fahimta nan kuma kar ka manta, idan an ce magabata sun yi saɓani kan abu, to ba za ka ce muna duk wanda aka ɗauka yayi ba, a'a, ba shi ba ne ka'idar. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. In an yi jayayya, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to sai a koma a dibi Qur'ani da sunna, wane ne daga cikin magabatan da suka yi saɓani, wane ne maganar shi take da dalili a Qur'ani ko sunna? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. To idan muka koma ma Qur'ani, za mu ga kaf ɗin Qur'ani ba inda Allah ya ba da izinin a rubuta Qur'ani a ɗaura, babu shi. Idan muka koma ma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga cewa kaf ɗin hadisan Annabi alaihi salatu wassalam ba inda za ka samu an ce ka rubuta Ƙur'ani zalla ko addu'a zalla a ce ka rataya, babu wannan. Kai ko ka san da inda ya halatta a yi wannan, da ko so ɗaya ne Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama, da ko so ɗaya ne an samu ya baiwa wani damar ya yi, da ko so ɗaya ne an samu wani sahabi ya yi a gaban shi, amma duk ba wannan. Tare da cewa a zamaninsu abubuwan da duk ke sa a ɗaura laya a yau an yi su koma har da ɗoriya. Idan tsoron hasada ne, ko 'yan sihiri, ko kambin baka, ko don neman tsari ne, ko don zaka je yaƙi ne, duk an yi wannan a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, amma bai taɓa cewa a ɗaura layar Ƙur'ani ba. Don haka ɗaura laya ko da ta Ƙur'ani ne haramun ne, ɗaura laya ko da ta Ƙur'ani ne bid'a ne, bai da asali. Sannan duk magabatan da aka jingina ma wannan maganar cikin sahabbai, in ka bi diddigin maganar za ka ga bata inganta ba, za ka ga bata inganta ba. Ko wadda ta inganta amma ma'anar ce aka yi ma wata fassara ta daban. Da haka sahihiyar magana shine ba zancen ɗaura laya ko ma wace iri ce. An fahimci wannan? Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud daga cikin sahabbai, da shi da ɗaliban shi su Alqama da makamantansu daga cikin ɗaliban shi su Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, duk wannan ita ce mazhabar su cewa mutlaqan ba a ɗaura laya. An fahimci wannan? Sannan abu na biyu, malamai suka ce daga cikin illolin da ke nuna ma ko layar Qur'ani bai halatta a ɗaura ba, idan ka ɗaura ta za ga ciki Sai an samu wani nau'i na walaƙaitar da Ƙur'ani. An sa cikin wata an laulaye, ko an sa zare an laulaye, ka yi kwana da ita, ka tashi da ita, ba maki ka shiga makewaya da ita, ka hito, ka tsallaka bayan gari ko ka tsallaka hitsari, ka taka shara, ka shiga, duk komai zai iya faruwa da ita. Ka zo kana jima'i da matarka tana gare ka, kaga duk wannan babu a ciki, babu me, babu girmamar da Ƙur'ani. Sannan ba da damar rubutawa ɗin a rataya zai kashe sunnar da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma zan baku dalilin da insha Allah kowa zai gamsu. A shekarun baya da malaman tsubbo da malaman gargajiya layu suke baiwa mutane suna ɗaurawa, wa kaga ya damu da koyon azkar? An damu da koyon azkar? Za ka zo makaranta ka isko yara na koya musu azkar, mata a koya musu azkar, maza a koya musu azkar, in za ka kwanta, in za ka tashi, da sahe da murice, shiga makewaya, ita makewaya, ba damu da koya wurin nan ba. Kawai malam din abin da yake so, kawo kuɗi rubuta maka rataya. To kaga ashe buɗe wannan ƙofar zai bayar zuwa ga mai kashe sunna. Daman kuma wannan ita ce ka'idar biɗa. Duk bid'ar da aka buɗa to sai an kashe wata sunna maimakon ta. An fahimci wannan? To da haka dai dukkan layu gaba ɗayansu ba su halatta ba. Mala ya ce wa ruqa, ita kuma ruqya, abinda ake kira da ita, abinda ake kira ar-ruqa, yace hiya allati tusamma al-azaim, shine al'adance ake kira al-azaim. Al'azima shine me? Al'azaim shine al-qira'a, karatu. Sai ya ce wa khassa minha dalilu, amma dalili ya togace, ya keɓance ma khala mina shirk, cewa idan abun da aka karanta aka toha maka ya tsira ya kuɓuta daga shirka da haramu, to faqad rakhasa fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasallam yayi sassauci min al'aini, ayi ruqya saboda kambin baka, wal humati, ko kuma idan wani abu mai dahi ya bige ka, kunama, maciji da makamantansu. Ita ruqya, magana game da ita, abu na farko da muka ce, ya aka tambaye ka menene ruqya, asali ya aka ce ruqya shine ayi karatu a toha ko ayi karatu a hura. Wannan asali shine ruqya. To ruqyan nan akwai wadda shari'a ta yarda da ita, shine me? Ruqyar da duk ta cika sharuɗa guda uku. Na ɗaya, abinda za ka karantawa ya zamanto shari'a ta yadda da shi. Misali, ayoyi ne na ƙur'ani ko sura ko surori na ƙur'ani ko addu'o'i da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan me sai mu ce ya halatta. Sharaɗi na biyu, kada ka ƙudurce cewa karatunka shine zai baka lahiya. A'a, karatunka sabab ne, amma wa ke ba da lahiya? Allah ke bayarwa. Sharaɗi na nawa kenan? Sharaɗi na biyu. Sannan kada ya zamanto za ka yi ruƙuyar da abin da ba a gane ma'anar shi. Kaji mutum ya zo yana a hannu sakaku har a Yesu, an fahimta? Ko kuma abubuwa da surkulle ne da yawa wanda za ka yi sunayen aljannu ne ake kira, ko abin da in ka tambayi mai yin shi da kanshi bai san ma'anar shi ba, to wannan baya halatta. Shi yasa a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, da yake tun a zamanin jahiliya suna ruqya, waɗansu sahabbai da suka musulunta sai suka zo suka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, suka ce mu tun a jahiliya muna yin ruqya, menene hukuncin ci gaba da yi? Sai Annabi ya ce ku karanto min abin da kuke karanta in jiya. Ya ce fa innahu la ba'sa bir ruqa, dan babu laihi kai ruqya matuƙar babu shirka a ciki. To kaga in ka ɗauka mu ma a nan ƙasashenmu, iyaye da kakanni za ga wani lokaci akwai kamun kai da suke in kan kana ciwo, ko idan mutum ya yi tomashi ko ya gwasɗe ko ya karye, sai ga an zo an kama hannun mutum ana karatu. To a nan sai mu ce su karanta abin da suke gai, sai a saurara. Idan sunayen aljannu ne, kaga shirka ne.
Idan ana karanta abin da ba a san ma'anar shi ba ne, bai halatta, saboda tana yiwuwa shi ma tawassuli ne ko shirka ce ko sunayen aljannu ne. An fahimci wannan? Tun ina ɗan ƙarami, ban yi shekara 10, na taɓa kariya. Akwai kalmomin da mai kamun yake gayi wanda na riƙe su. Daga yana cewa sarbu, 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 sarbu. To me ma'anar sarbu sarbu? Me ma'anar sarbu sarbu? An fahimci wannan? Da haka ɗori shari'a ba ta yi inkarin shi ba, amma masu ɗori ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya gaji ɗori ga iyayen shi, to dole ka tace shi daga shirka, ka tace shi daga biɗa, ka tace shi daga camfi, ka tace shi daga haramu. Ka ji an ce a mai ɗori ne amma dala 12 kawai yake karɓa. Kai ka san da walakin gora miya, akwai dala ƙarƙashin kadago. Ko a ce in zai ɗori, duk inda akwai mace a wurin sai ya ce duk mata su hita. An fahimci wannan? Kaga duk wannan na nuna maka cewa me akwai waɗansu ababe ne a ƙasa. To wannan shi da abin da ya shafi babi na ruqya. Sannan kamin mu je gaba, babi na ruqya ya kamata al'ummar musulmai ku fahimta, ba inda aka sharɗanta cewa ruqya dole sai ka je wajen wani a yi maka ruqya. Bal a musulunci tawaya ce, tawaya ce ka je wani ya maka ruqya. Waɗannan mutane 70,000 da muka karanta hadithin su a baya cewa za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, na daga cikin siffofinsu ba sa neman ruqya wajen wani. Ashe kaga neman ruqya a wajen wani yana hidda ka cikin mutanen da ke shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Sannan jama'ar musulmai, yadda malaman sunna suka yi gwagwarmaya suka yaƙi 'yan tsubbu, suka yi gwagwarmaya suka yaƙi bokaye, har aka wayi gari suka karantar da mutane cewa duk abin da za a koya ma na a ce a baka laya ka ɗaura, a koya ma addu'o'i ka karanta da baki, to ya kamata malamai su dage wajen nuna mutane cewa ruƙaya ma kowa na iya makan shi. Ba sharaɗi ba ne cewa dole sai ka je wani ya yi ma ruƙaya, ba sharaɗi ba ne. Shi yasa mun jefa ƙalubale tuni muka ce a kawo muna magabata, cikin magabata malami guda wanda ya mai da ruƙaya sana'a. Babu shi. Wanda za a ce gashi ya kama ɗaki ko ya kama gida ko ya kama biro ko ya buɗe santar wanda aikin shi shine idan mutum yana da cutar aljannu ko yana da sihiri ko yana da ainu ko yana da kambin baka ya zo ya mishi magani. Babu wannan a cikin magabata. Babu wannan a cikin magabata. Ku koya mu mutane addu'o'i, duk wanda ya yana da matsala ya yi maka shi ruqya. In ya buƙaci a yi mai cikin 'yan uwanshi da ke kewaye da shi, kowa ya mai. Saboda ruqya yanzu ta zan business, duk da ba ku so a gayi, wallahi za mu gayi. Ruqya ta zan business khalisa. Shi yasa yakan yi wahala a yau ka zo wajen ɗan ruqya ya yi hira da kai ya ce baka da komai, baka da sihiri, baka da ainu, hasada bata kama ka ba, baka da masu, da wuya, sai ɗan kaɗan daga cikin 'yan ruƙuya. Wani lokacin ma ƙaƙaba ma cutar ake yi. Sai ga mutum ya zo ya zauna gidan tele ko gidan rediyo ya yi ta gayin ababen shirme. Duk abin da ka ji a cikin ka sai a ce aljannu ne. Hatta kan da yanzu infection ma na mata sun ce aljannu ne. Kin jima baki aure ba, sai a ce a jinnul ashiq, wani aljani ne gare ta mai son ta. Kana ciwon kai, jinnu. Ƙawahunka na zahi, jinnu. Ciwon ciki, jinnu, jinnu, jinnu. Har ta kai inda kusan kowa bai da lahiya kenan. Guluwin yayi yawa, yayi yawa. Wanda ya san alamul jinni wa shayatin, wanda yake da ilimi game da harkar ruqya, wanda yake da fahimta game da harkar ruqya, ya san cewa akwai guluwi, akwai guluwi. Yanzu ka ɗauka tsananin abin ya koma business. Dan girman Allah, ina ka taɓa karanta a zamanin sahabbai wani yana ƙulla ruwa yana karatu yana saida mutane? Ina ka taɓa jin wannan? Sai ga an zo an ce alma'ul maqru, wai ruwa ne an musu karatu, an jajjera su a shago a bidon awa. Akwai wanda an karanta izo 60 ciki, akwai mai nisf, akwai na ayoyin sihiri, akwai na ba da ilimi, akwai na farin jini na zahin samun aure, akwai na samun aihuwa, kowane da farashin shi. Dan Allah, ina muka samu wannan? Ina muka same shi? Business ce kawai malam.
Asuli Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man istata'a minkum an yanfa'a akhahu bi shay'in falyaf'al. Wanda duk zai iya taimaka ma dan uwan shi musulmi da wani abu yayi, kai kuma sai ka maida shi sana'a. Babin ruqya asali babi ne na da'awa, asali babi ne na taimako, asali babi ne na tallafawa, babi ne na jihadi, na ciro mutane da raba su daga 'yan tsubbo da bokaye da mushrikai. Yanzu an wayi gari waɗansu daga cikin ruqya su ma sun koma 'yan tsubbo da bokaye. Dan ruqya zai baka bai ce ka je makabarta ka binne. Dan ruqya zai baka abu ya ce je ka ɗebo ƙasar kabari, wai saboda sihirin da aka yi ma an binne ne a kabari, da haka sai an yi aiki da ƙasar kabari sannan a warware, wai dan ta inda aka hau tana ake sauka. Duk wannan akwai. Ga matsalar kaftashi da suke yi, wai mutum ne yana ruƙaya amma shi ma yana da aljannu da yake aiki da su. Da haka idan an zo wajen marshi lahiyarka sai ya kawo nashi mutum mai aljannu, shi nashi aljanin shi zai tayar da wannan aljanin, sai a ga mi ke gare shi, ina ya samu maganin, ina ya samu cutar. Wani lokaci shi wannan aljanin shi zai kori wannan, ko shi aljanin ma shi ke ba su magani wani lokaci. Ina muka samu wannan? Yanzu idan ma aljanin ya ce ma shi musulmi ne zai taimaka ma, na ɗaya mi ya tabbatar maka da musuluncin shi wanda baka gani? Kuma ga aljanu da yawan ƙarya, baka ƙarya. Kaga wawa daga cikin 'yan ruƙaya, wai kawai aljanu ya zo ya ce mishi ai wance abin da yasa ba ta da lahiya kishiyarta ta yi goni, shikenan kuma sai yadda, ba wani bincike, ba neman tabbas, sai ga duk abin da aljannu ke gaya musu sun yarda. Wannan babi ne na gulu, banna ce wallahi. Kuma sai ga sun dawo har sun fara aiki da salon bokaye. Kaga ɗan ruƙiya da turare, wannan dai wanda ake barbada a huta, kaga yana suraci hayaki. Mu asali da muka san hayaki bokaye muka sani da shi. Kuma wannan bai cikin babin ruƙiya. In ma za ka sa shi a wani babi, sai dai babin attadawi. Don ku bambanta babin tadawi na magani al'ashab na itace daban da babin ruqya. Ruqya kawai shine karanta ka busa, karanta ka towa, bakin ta kenan. Amma babin yin magani da itace babi ne na daban. Shi ma za a iya yi da hayaki ko ba za a yi ba, wannan wata matsala ce daban. Waɗansu daga cikin malaman suna sun yi inkarin wannan, irin su Ibn Baz, irin su Al'allama Abdul Muhsin Al-Abbad. Sai muka tafi waɗansu jahilai na cewa ai wai ba fannin su ba ne, wai ruqya ba a karɓan fatawar Albani a wannan matsala saboda shi ba dan ruqya ba ne, ba a karɓan fatawar Bin Baz, ba takhassusin shi ba ne, ba a karɓan fatawar ayyu jahlin hada. Wannan jahilci ne wannan, wannan jahilci ne wannan, jahilcin yayi yawa. A imma sunna asali malami mujtahidi duk abin da aka gitta mai zai iya ba da amsa akai. In bai sani ba za ka ce ma Allahu a'lam. In mun ɗauki wannan salon naku yanzu kenan malamai ba su yi likitoci fatawa, saboda ai ba likitoci ba ne su. Abinda abin zai bayar zuwa gare shi kenan. An fahimci wannan? Da haka ya kamata wallahi wannan matsalar a bata muhimmanci sosai. Yadda aka matsa bayani kan yan tsubbo, to a matsa bayani game da ruqya, a bambanta mutane ga ruqya ta shari'a, ga ruqya ta yan danwara, ta yan neman kuɗi. Duk wanda ya mai da ruqya sana'a to yakan yi wahala kaga ya tsira. Sannan babin ruqya akwai matsaloli kamar haka. Matsala ta farko, asali abin da ya zo a sunna shine a yi ma mutum karatu a tuha, ka karanta mai Qur'ani ko kuma ka karanta mishi addu'o'i da suka zo daga Annabi alaihi salatu wassalam. Za ga duk wanda baya da lahiya a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi yakan iya ba da izini ya ce a je a yi mai karatu, a karanta mai addu'o'i. Shi za ga yana ƴaƴan jikokin shi ruqya, wani ya ga wani yaro bai da lahiya ce a yi mai ruqya, ta tabbata. A karanta mutum a busa ko a karanta a hura, wannan duk ya tabbata sunna. Annabi shi da kanshi alaihi salatu wassalam idan baya da lahiya yakan yi ma kanshi ruqya. Shi yasa Aisha lokacin baya da lahiya ta yi mishi ruqya, amma ta hura a hannayen shi saboda albarka, ta hura a hannayen shi sai ya shahwa ga jikin. Ko kuma in ya zo zai shiga barci ya yi addu'o'i ya karanta ya shahwa ga jiki, wannan duk ya tabbata. Amma a rubuta Qur'ani ko addu'o'i a wanke a shanye, wannan baya da hadisi tabbatacce daga Annabi.
Alayhi salatu wassalam. Sannan abin da ake yadawa cewa Abdullahi bin Abbas ya yi rubutu da za'afaran ko abin da ya kama da haka, cewa saboda mace mai naƙuda, shi ma in ka dubi isnadai za ga da'ifai ne, za ga da'ifai ne, wanda shi ne kusan mafi girma abin da masu halatta rubutun sha suke kawo hujja da shi. Da haka shi ma babin rubutun sha, duk da akwai malaman da suka halatta shi, shi ma da sharaɗi in ya zama to Ƙur'ani zalla aka rubuta, addu'a ce zalla aka rubuta, ba sunayen aljannu ba, ba surkulle ba, talasin ba, wannan kahirci ne. An fahimci wannan? Amma babu wani dalili ingantacce ko da ƙur'ani zalla ne a rubuta, babu. Sannan lokacin da kai rubutu da ka wanke, yanzu mai sunan shi? Ya tashi daga zama rubutu kuma yanzu tawada ce kake sha malam. An fahimci wannan? To kun ga wannan haka a babin ayi karatu a ruwa ko ayi karatu a Zamzam ko ayi karatu a habbatu sauda, wannan shi ma baya da nassi sahihi daga annabi, ba shi da, baya da. Shi yasa Sheikh Al-Albani su ba su yadda da shi ba. Me ya zo a sunna? A karanta a hura, a karanta a busa, su ce in mutum baya da lahiya kai mai yadda annabi yi. Akwai hadisi a Sunan Abi Dawud wanda ake cewa annabi ya zo wajen Thabit ibn Qais, ya yi mai karatu a ruwa ya zuba mishi. Hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. An fahimci wannan? Sannan akwai asari wanda Sheikh Albani ya ingantar da shi a silsila, asarin Ali bin Abi Talib wanda ake kawo hujja da shi, cewa Ali bin Abi Talib wataran yana sallah sai kunama ta bige shi, da ya ida sai yake cewa la'ana Allahu al'aqraba, Allah ya la'anci kunama, ma tarakat musalliyan wala ghayruhu, bata bar mai sallah balle wanda ba shi ba. To sai aka ce Ali bin Abi Talib ya nemo ruwa da gishiri, sai ya zamanto yana zubawa a kafar shi inda kunamar ta bige shi, kuma yana karatu, ya karanta Falaki da Nasi da Suratul Ikhlas. To sai wani suka ce to wannan ya nuna dalilin ana iya karatu cikin ruwa, wanda kaga a hakikalin lamari Aliyu anan ba cikin ruwa ya karatu ba, ya sa gishiri da ruwa yana zubawa inda kunamar ta buga kuma yana karantawa, bai haɗa su ba, ba cikin ruwan ya yi karatu ba sannan ya zuba ma wurin. Sannan abinda ake mutane ke yi, kasu waɗansu sun maza hadisi ne na magariya da ake a daka magariya, ya daka magariya a karanta ayoyi, mutum ya yi wanka da su saboda maganin sihiri ko maganin masu ko sauransu. Wannan ma ba hadisi ba ne, daga Wahab ne kawai ake rawaito shi, eh, daga tabi'i ne, ba ko sahabi ba. In ka jarraba yayi, falillahi alhamdu wal minna, ka jarraba bai ba, ba hadisi ne ba. An fahimci wannan? Shi yasa waɗansu malaman sunna hatta karatu a ruwa ko karatu a mai zaitun ko habbatu sauda ko zuma duka ba su yarda da shi ba. Abu guda annabi shi ne a karanta ga jiki, karanta ga jiki inta. An fahimci wannan? To amma kaga masu karatu a ruwa sun yi dama sama da masu yi a me, sama da masu rubuta su sha. Dan su masu karatu a ruwa alal aƙalla suna da hadisai da'ifai, kamar hadisin Sabit ibn Qais wanda aka ce annabi ya mai karatu, kaga alal aƙalla suna da hadisi mai da'ifi. Sannan kiyasin jiki akan ruwa ya yi sassauci sama da kiyasi kan rubutu a shayi. A ce an kama jiki an karanta, a kiyasta karatu cikin ruwa a busa da a yi karatu ga jiki ya yi kusa sama da halatta rubutu. An fahimci wannan? Sai za ga mafi yawa malamai sun yi sassauci a kan shi sama da rubutun sha. Amma in dai a nassance kake so, to duk ba su tabbata ba a nassi. An fahimci wannan da kyau? Yawwa. To kaga irin waɗannan matsaloli duk ya kamata a rinka tantance mutane su. To ballantana idan an wayi gari abinda akwai saɓani a kan shi ya buɗe wata ƙofar ɓanna. Na gaya muku da yawa da suka shiga ruƙuya don sun rasa sana'a ne. Ustazai sun ƙirƙiro sana'o'i da yawa wanda asalin su ƙirƙiro su da suka yi. Yanzu bagga suna 'yan fantashiru, kun san fantashiru? Ba ku san fantashiru ba? Saukan Ƙur'ani.
Wani mai kuɗi ta yi mai zahi, ko gidan shi ya gina sabon gida, ko ya buɗe sabon shago, sai a ce a je ai karatu a sauke. Kaga wannan biɗa ce bai da asuli, kirkiro su ne ɗalibai suka yi saboda ana ɗan samun yawwa bakinta kenan. Yadda masu zanen suna suka makale ma zanen suna don suna samun, suka mallake ma addu'ar fidda'u da saukar fidda'u, kuka ce biɗa ne, kuma biɗa ɗin ne. Suka mallake ma sadakar kwana 3 da ta sati da ta kwana 40 da ta shekara ma da aka ƙara, duk muka ce biɗa ne. Me ya hana su suka ƙi bari? Shine suna samun kuɗi. To haka kuma su ga Qur'anin da kuke yi, wallahi alazim biɗa ce, ba ya da asali. To sannan mai da ruqya sana'a, shi ma ba ya da wani asali. Duk hadisan da zaka kawo Abu Sa'id ya yi ruqya an bashi, bai mai da shi sana'a ba. Zaka iya kawo min bayan nan inda yayi wannan kuma? Ko a daga lokacin zuwa ya buɗe shago ya ce jama'a ku rinka zuwa. Sannan ma wannan kuɗin, wato dabbobin wanda Abu Sa'id ya karɓa, babi ne na karɓan sakamako kan ruqya ko babi ne na ju'ala? Wannan shi wata matsala ce tsakanin malamai, matsala ce ta tsakanin malamai, tunda asali suna da haƙƙun diyafa, a karɓe su baƙi sun zo gari ne, mu baƙi ne, aka ce ba a ba da masauki kusa da kuka yi, suka je can gehe suka zauna, a dare sai wani abu ya bige sarkin garin, kunama ko maciji ko makamancin haka. To shi ne aka dawo kuma wajensu bayan an rasa magani, haka ce ku je wajen bakin nan ta yi a samu magani wajensu. Ana zuwa, Abu Sa'id ya ce ina da magani akwai, ya ce amma sai kun biya mu. To shi ne sai aka ba su dabbobi 33 ko 30 da yan kai. To kuma da suka karɓa ba su ci ba, sai da suka tambaya annabi, annabi ya ce ya halatta, alaihi salatu wassalam. To kaga duk wannan babin tawassu'in ai ta yulwanta har ta kai inda ana buɗe shaguna, har kaga ɗan ruƙuya da buluzon ta likitoci. Waɗannan mutanen da a bani kula da su sati guda da kun sha mamaki wallahi. Mala ya ce lokaci yayi ko kai ma ɗan ruƙuyan ne? A lokaci yayi har da minti 6. Wallahu ta'ala ala wa alam. Mu kwana nan insha Allah, saboda darasin ya bi juna, gobe sai mu dora akan shi insha Allah ta'ala.